أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, fatan muna lafiya. A yau insha Allahu za mu ba da wata fa'ida ce, fa'ida wacce mutane da dama suke fama da shi a wannan zamani, wato abin da ya shafi sammu ko jifa, kambun baka, sannan da maita. To wannan zamani yawanci abubuwa da ke damun mutane kenan, musamman ma kamar ita kambun baka wanda ake cewa baki. Da yawa daga cikin mutane suna fama da shi, ba su san ma cewa shi ne matsalarsu ba. So da kuma abin da ya shafi hanyar buɗewar harkokinka da samunka. To insha Allahu idan ka haɗa wannan hayaƙi, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yi farin ciki kuma za ka ji daɗi. Abin da ake haɗawa shi ne za ka samu ganyen tumfafiya ƙwaya 9. Ganyen tumfafiya ƙwaya 9, a jikin kowane ganyen tumfafiya sai ka rubuta ko ka sa a rubuta maka Allahu a jiki. To idan aka rubuta maka kowanne a jikin ganyen tumfafiyar aka rubuta maka Allahu, to sai ka zo ka daka ta da safe kafin fita, sai kana hayaƙi da shi. To wallahi za ka ga abin mamaki, za ka yi farin ciki. Abin da ya shafi dai buɗewar harkokinka, dan sammu ne aka maka, shi ma za ka ga sauƙinsa, jifa ko kambun baka, hatta maita, insha Allahu za ka ga sauƙinsa a rayuwa. Wannan shi ne abin da muka kawo muku a yau, kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku insha Allah. Sannan karatunmu na burje shi ma bai tsaya ba, nan da ɗan lokaci kaɗan a dai cikin satin nan muke sa ran insha Allahu za mu kawo ma karatun macen uzdu kamar yadda muka yi namijin uzdu. Sannan bayan haka akwai karatun da muka fara kwanakin baya muka zo muka tsaya, shi ma ina so za mu ci gaba da yinsa insha Allah, wato karatun tafin hannu, yanda idan kana bibiyan mu kai ma za ka iya ka koya har ka fara fassara wa mutane. Mun yi bidiyo dai uku dai akan abin da ya shafi fassarar tafin hannu. To muna da burin insha Allah shi ma za mu saka shi a layi, za mu ci gaba da shi ma karatunsa. Sannan abin da ya shafi haɗuwar lamba akan aure, na musharakan aure mun riga mun gama shi. To wannan haɗuwar lamba ne mun yi akan abin da ya shafi lamba 1 da 1 har zuwa 1 da 9, muka zo muka yi 2 da 1 har zuwa 2 da 9. To insha Allah abin da karatunmu na gaba zai zama 3 da 1 har zuwa 3 da 9, har shi ma mu kawo ƙarshen karatun. Idan ana bibiyar mu insha Allah duka wani abubuwa za a same su. Kar a manta dai, idan wannan shine karonka na farko na zuwa ta channel namu, a samu a yi mana subscribe. Idan kuwa ka ji daɗin bidiyon nan, za mu so a ce ka yi mana like. Assalamu alaikum.